Taimake shi saboda menene? Muna kallon gwamnati kake ta adawa, ba ku da yawa a cikin 'yan jam'iyyunmu wanda kuke a wannan majalisa ɗin, yasa ba mu taɓa zuwa wa kai har yanzu ma, domin ka san shi ɗan Kwankwasiyya fa mutum ne jajirtacce, kamar yadda mai girma baban mu Injiniya da Musa Kwankwaso yake cewa mu tashi mu nemi na kanmu. Ɗan Kwankwasiya matasa a tashi a jajirce wajen neman na kai, a haka muke. Amma duk da haka ƙoƙarin wajen neman na kanmu da dogaro da kai baya hana kuma a matsayin mu na 'yan jam'iyya wanda muka zo muka yi ma yaƙi ka je positions, kuma ka yi mana ihsani ko ka saka mana da alkhairin da muka saka ma. Alkhairin da muka saka ma. So da yawa za a zo abubuwa waɗanda suke 'yan jam'iyyunsu na baya na APP, waɗanda ranar da muka zo muna ƙoƙarin mu tura waɗannan mutanen su wakilce mu, yaƙar mu ma suke. Amma yanzu saboda sun haɗa wata jam'iyya a baya kafin, sun fi mu daraja da mutunci a wajensu.
Ci gaba da kasancewa da mu a adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma shafukanmu na sada zumunta, musamman ma a shafinmu na Facebook. Muna nan a shafinmu na X, Instagram, Telegram da kuma TikTok, duka da sunan Martaba FM. Kuna iya tafka muhawara game da ingantattun labaran da muke wallafa muku a shafinmu na Martaba FM. Martaba FM ita ce abokiyar rayuwarku kuma madubin al'umma.
Sunana Nazira Haruna Sunusi daga Fagge Local Government, kuma memba a ƙungiyar Kwankwasiya ce asali, reshen jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mu wannan rana wadda ƙasarmu Najeriya, ƙasa mai albarka, take cika shekara 64 da samun 'yancin kai daga hannun Turawan mulkin mallaka. Sai dai al'amura sun zo, lamari ya zo da al'amura da yawa kala-kala, musamman yanayin ƙunci da tsadar rayuwa da al'ummar ƙasa suke ciki, da yanayin rashin zaman lafiya na insecurity da yake damun al'ummar Najeriya. Sun riski wannan shekara a cikin wannan hali wanda al'umma fatara da talauci da yunwa yake damunsu, wanda inda a ce an samu ƙoƙari ko da a ce 50% ne cikin abin da ya dace na wajibin shugabanninmu na ƙasa, da an samu sauƙi na wannan al'amura. Amma duk da haka, duba da yadda muke 'yan Najeriya, ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya, kowane hali take ciki dole mu yi wa ƙasar mu addu'a, mu kasance a cikinta kuma mu ci gaba da yin gwagwarmaya, musamman mu matasa. Matasa mu ci gaba da ƙoƙari wajen neman na kai da jajircewa da ƙoƙari wajen nema wa ƙasar mu mafita domin samun.
Kamar haka, waɗanne abubuwa kake ga ya kamata gwamnati ta gyatta ko ta gyara?
Eh, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce gwamnati ta gyara, musamman abin da yake damun al'umma na taɓarɓarewar tattalin arziki na ƙasa, wanda al'amuran masarufi, abubuwa, komai ya yi tsada, wanda duk lokacin da ya zama talaka yana shan wahala, abincin da zai ci yana masa wahala, abin hawan da zai hau zuwa wajen gudanar da uzurinsa yana masa wahala ko yana masa tsada, to wallahi al'umma suna cikin wani hali, al'umma suna cikin fatara, al'umma suna cikin rashi, suna cikin babu, wanda yake da damar da zai iya ci sau uku a rana, yanzu in ya ci sau ɗaya sai ya gode wa Allah. Wanda yake iya bayan ya biya wa kansa buƙatu ya biya wa wani, yanzu in ka gan shi a firgice shi ma abin a ɗauka a bashi ne. Ana cikin wani hali ta harkar gudanarwar rayuwa na ƙasar nan na talaka. Na biyu kuma akwai matsaloli na insecurity da yake damun musamman a Northwest, Katsina, Zamfara, Sokoto da Kaduna. Muna kira da shugabanninmu na ƙasa, musamman harkar tsaron nan ta ƙasa, don Allah don Annabi a kalli wannan lamarin, duk da dai ana iya bakin ƙoƙari, a ƙara wajen a ga an zaunar da ƙasa lafiya, al'umma suna zaune lafiya, suna gudanar da al'amuransu cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Misali, maganar tsaron da ka ɗauko, ko a yau sai da shugaban ƙasa ya ce wato sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga da 'yan Boko Haram sama da 300 a ɗan ƙanƙanin lokaci a sassan ƙasar nan. Wannan gwada cewa gwamnati na ƙoƙari. Ba ku gamsu ba ne?
Ba rashin gamsuwa ba ne ba mi ba, duba da kamar yadda a kusan nan alhamdulillah mun gagga irin hoɓɓasa ɗin da gwamnatin tarayya take akan tsaron.
Wajen kau da waɗannan tsagerin da suke haifarwa da al'umma rashin zaman lafiya. Wasu da yawa sun rabu da garuruwansu, wasu da yawa bayan sun rabu da garuruwansu dukiyoyinsu sun salwanta, ba su da inda za su sa kansu. An mai da al'umma mabarata. Da ƙarfin gaske mutumin da yake da himma wajen neman abin da zai samu ya ci ya rufa kansa asiri har ya taimaki wani, an mai da shi mabaraci saboda an raba shi da inda zai tsuguna ya nema kansa mafita a rayuwa. Kuma in ka duba da yawa matasan Najeriya da talakawan ƙasar nan da kansu suke ƙoƙari wajen nemo kansu mafita. Wani lokacin sai ka gwamnati da kansa take toshe wannan mafitar da talaka suka nemo wa kansu. In an toshe nan, talakan Najeriya yana da himma da ƙoƙari wajen ya zai ya rufa kansa asiri, amma in ya nemo mafitar sai kaga an zo an toshe ta wani ɓangaren. Ina kira ga shugabanninmu, mu dai talakawanku ne, ba mu da inda ya fi Najeriya daga mu har ku. Dan Allah dan Annabi ku tausaya mana kamar yadda magabatan da kuka gaje su suka tausaya muku, suka ba ku ilimi ingantacce, suka ba ku lafiya, suka ba ku duk abubuwan da ya kamata har kuka kawo yanzu ya zama ku kuke juya ƙasa. Dan Allah dan Annabi ma ku tausaya mana, ku tausaya wa gobanmu, ku tausaya mana, ku tausaya mana, ku tausaya mana.
Ƙarshe, na saƙonka ga gwamnatin jihar Kano?
Mai girma, ai ba saƙona da gwamnatin jihar Kano ba ne kai tsaye ga baki ɗaya, zan yi tun daga sama ne, daga jagoranmu, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, kuma babanmu Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, mutumin kirki wanda inda gwamnatin ƙasan nan tana koyi da irin halayyarsa da irin gwagwarmayarsa da ƙoƙarinsa, da ƙila an samu sauƙi kaso 70% a cikin halin da muke ciki na ƙasar nan. Duk ƙasar da zaka kalla wadda take da awar ta ci gaba ko tana ƙoƙarin ci gaba, za ga wasu abubuwa ne guda uku ta fi ƙarfinsu yasa take kallon ƙasarta a matsayin ƙasar da ci gaba. Na farko tsaro, lafiya, ilimi. Tsaron nan da lafiya da ilimi, in ka kalli mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, za ga shine manya a cikin blueprint ɗin shi. Ya za a samo da ƙasa tsaro, ya za a samo wa da ƙasa ilimi, matasa ilimi, ya za a yi a inganta lafiya al'umma. So sauƙin da muke samu, alhamdulillah, mu al'ummar jihar Kano kuma muna gode wa Allah, wanda inda mun ƙara samun koda 25% ne daga federal, to mu sai ba abin da za mu ce sai dai alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki, dan waliyin gwamna, yana iya bakin ƙoƙarinsa musamman a fannin ilimi. Duk inda za ka je, birni da karkara, ana taɓa harkar ilimi, ana taɓa harkar ilimi fiye da yadda baka tunani. Kai ba ma cikin jihar Kano ba, har makwabtanmu da suke a wajen jihar Kano suna ganin irin gudunmawa da ƙoƙari da ake ba da. Baya bacci day and night, yana ƙoƙari wajen ya za a ga ilimi ya gyaru a cikin jihar Kano, wanda maƙiyi ya tabbatar da haka ba ma masoyi ba. Sai fannin lafiya, alhamdulillah, mai girma gwamna kowa yana gani, wanda kusan sai da ba ma ya bacci, baya bacci. Duk in an zo an yi batu na lafiya, mai girma gwamna ya hankalinsa yake tashi. Duk abin da zai taɓa lafiya al'ummar jihar Kano, mai girma gwamna baya so. Asibitocin nan, in yau bai je wancan ba, gobe zai je wancan. Yana iya bakin ƙoƙarin sa wajen ya ga an tabbatar da al'ummar jihar Kano an zaunar da harkar lafiya ta tsaya da kafarta. Sai harkar samarwa da matasa aikin yi. Alhamdulillah, akwai makarantu waɗanda na koyar da sana'o'i ne wa matasa. Ka sani matasa su ne ƙashin bayan rayuwa al'umma. Duk lokacin da aka ce matasa sun samu nutsuwa, za ga al'umma da ƙasa ta samu nutsuwa. Duk lokacin da aka ce matasa sun rasa abin yi, za ka ga al'umma sun firgice ga baki ɗaya, domin su ne matasa, su ne manyan gobe. In rayuwarsu bata inganta ba, ka ba su sana'a ba, ka ba su ilimi mai inganci ba, za ka ga gaban ta zama sai a hankali, domin me? Su ne za su zama shugabannin gobe. Cikin hikima da hangen nesa ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya buɗe duk wata makaranta da gwamnatin da ta gabata ta rufe wajen koyar da matasa sana'o'i. Aka buɗe su, aka ci gaba da koyarwa, kamar Dangote Acquisition Center ɗin can, ko ba dare ba rana kullum koyar da matasa ake, mata da maza, sana'o'i, da sauran wajaje da yawa wa'inda aka buɗe su a jihar Kano, aka ci gaba da koyar da matasa. Kuma bayan an koya musu aiki, a ɗauki kayan aiki a baka, baka ɗan abin da zaka je ka kama wajen da zaka ci gaba da sana'a. Wannan wani abu ne wanda ba abin da zamu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya masa, Allah ya ci gaba da riko da hannu. Sai abu na uku da zan ƙara yin magana a kai dangane da Wannan gwamnati ta jihar Kano mai albarka, wadda al'umma suka zaɓe ta, wadda al'umma suke alfahari da ita, shine akan issue na empowerment da ake yi da kuma walwala na 'yan jam'iyya. A nan ma ana bakin ƙoƙari matuƙa. Mai girma gwamna yana iya bakin ƙoƙari. Duk waɗanda aka taho da su aka yi wahala da su, kullum tunaninsa ya ga an tausaya, an kyautata mutum, ba a hofantar da shi.
Jam'iyyar nan na kokawa da rashin taimaka musu.
Rashin taimakawa ba, ai duk ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Kuma me yasa in an zaɓi gwamna ake gwamna da kansa yake kwamishinoni, bayan ya yi kwamishinoni ya SA SA, a under SA SA ɗin ma ya zo ya wasu ofishoshin na kai abba har SR S menene suke SR ko suke duk dan menene? Dan ya zama saƙonni suna zuwa inda aka buƙata su je, direct ga talakawa, direct ga kai. Ƙarƙashin wannan gwamnatin namu fa mu ne muke da ofisoshi guda biyar dan talaka, dan ɗan jam'iyya ya amfana. Su ne muna da CRC, muna da Lafiya Jari, muna da Kano Proper, muna da Kwankwasiya, muna da 'Yan Akwati. Wayannan ofisoshi ne wa'anda saboda dai direct abu in ya to daga jiha ya rinka zuwa kan ƙananun 'yan siyasa, ƙananun tun daga kan jiha har zuwa mazaɓa. Wannan duk ƙoƙari ne na tsari da tsarin gudanar da mulki na injiniya babanmu, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shi ma mai girma gwamna ya zo ya hauka yake tafi da al'amura a kai. Kuma ka sani muna da 'yan majalisu na jihohi, muna da 'yan majalisu na tarayya waɗanda su ma zaɓar su muka yi, wanda su a Abuja suke, so su suna jiha, waɗanda su ma suna da wata gudunmawa da za su iya takawa akan harkar 'yan jam'iyya, musamman local government ɗina na Fagge. Dan majalisa na tarayya yana iya bakin ƙoƙari, iya bakin ƙoƙarinsa. Sai dai kiran da muke mu a matsayinmu na 'yan Kwankwasiya, a matsayinmu na members na ƙungiyar Kwankwasiya ce asali, ya kamata a rinka duba al'amarinmu. Akwai al'ummar da muka haɗu da su, muka zo suka haɗu suka dafa mana muka ci zaɓe muka kai ga gaci, wa'anda har yanzu ba sa iya ayyana mu a matsayin 'yan uwansu a siyasance. Jinsu suke yi mu ba ma 'yan uwansu ba ne ba. In abu ya zo na alkhairi, wanda a cikin nasarorinsu mun samu, mu ne mu 'yan Kwankwasiya, mu ne muka ba da kaso 75% a nasarorinsu, amma ba sa ayyana ma 'yan uwansu, ba sa ayyana ma a wa'anda za su iya taimaka. Magana ta gaskiya, ina kira ga musamman ɗan majalisa ta na jiha na ƙaramar hukumar Fagge. An zo 19 an yi zaɓe a 2019, wanda muka zo muka yi gwamnati, kuka yi gwamnati ta adawa, wanda ba na tunanin akwai wani ɗan Kwankwasiya da yake iya ɗaga kai ya kallon a taimake shi. Saboda menene? Muna kallon gwamnati kake ta adawa, ba ku da yawa a cikin 'yan jam'iyyunmu wanda kuke a wannan majalisa ɗin, yasa ba mu taɓa zuwa wa kai har yanzu ma. Domin ka san shi ɗan Kwankwasiya fa mutum ne jajirtacce, kamar yadda mai girma baban mu Injiniya da Musa Kwankwaso yake cewa mu tashi mu nemi na kanmu. Ɗan Kwankwasiya matasa a tashi a jajirce wajen neman na kai, a haka muke. Amma duk da haka ƙoƙarin wajen neman na kanmu da dogaro da kai baya hana kuma a matsayin mu na 'yan jam'iyya wanda muka zo muka yi ma yaƙi ka je positions, kuma ka yi mana ihisani ko ka saka mana da alkhairin da muka saka ma, alkhairin da muka saka ma. So da yawa za a zo abubuwa waɗanda suke 'yan jam'iyyunsu na baya na APP, waɗanda ranar da muka zo muna ƙoƙarin mu tura waɗannan mutanen su wakilce mu, yaƙar mu ma suke. Amma yanzu saboda sun haɗa wata jam'iyya a baya kafin, sun fi mu daraja da mutunci a wajensu.